Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin Mace Ƙaddara Ce Mai Tsada.
Na 36. Jirgi ya hawo ya biyo zuwa Gombe, lokacin 'yan uwa sai zuwa suke don an ce sai ta kwana za a sallame ta. Ta tashi kenan. Momi ta haɗa mata tea tana sha. Anty Amina na riƙe da ɗaya sai ga Safiyan ya shigo yana sanye da suit baƙa da wando, ya yi kyau da ka gan shi za ka gane angon ƙarni ne. Kusa da ita ya zauna yana mai gaida Momi, kallon ta yayi haɗe da kashe mata ido ɗaya, shagwaɓe masa fuska ta yi. Ɗaukar bebin da ke gabanta ya yi ya zuba masa ido. Anty Amina ta miƙa masa ɗayan. Ga ɗayan nan ya Safiyan. Buɗe ido ya yi sosai bakinsa a buɗe don farin ciki. Au guda biyu ne ma? Masha Allah, sannu Safiya. Anty Amina ta yi dariya ita da Mom duk ya ɗauke su ya maƙalƙale ya ma rasa me zai ce. Safina ce ta shigo tana faɗin "Maman twins." Dariya suka yi, ta ƙaraso ta ɗauki ɗaya tana faɗin "Wow, gaskiya an gaishe ki ma sweet, wannan liba haka." Nan Mom ke shaida musu ai da aiki za a yi mata, cikin ikon Allah kuma ta haihu da kanta. Safiyan bai samu ya gana da Safiya ba sabida mutane. Washe gari kuma aka sallame ta. Amira ta iso sai murna take kamar za ta shigar da yaran ciki. Sai da daddare ne jama'a suka lafa Safiyan ya tadda ita a ɗaki tana shayar da ɗaya. Zuwa yayi ya zauna ya ɗauki ɗaya. Wannan da ni yake kama. Murmushi ta yi. Wane ne babba ne a cikinsu? Ya tambaye ta bayan ta miƙa masa ɗayan. Mom ta ce wannan ne babba. Ta nuna wanda ya fi haske. Jingina jikinta ta yi a jikinsa ya yi mata kiss a goshi. Allah ya miki albarka Safiya, Allah ya bar mu tare har ƙarshen rayuwarmu. Allah ya sa ke matata ce har a gidan aljanna. Murmushi ta yi, amin dear. Kallon ta yayi, dama ranar da za ki haihu ina jin yanda kike magana na gane. Sannu, lallai kin sha aiki Safiya na. Murmushi ta yi mishi tana kallon babban wanda yake kama sosai da Safiyan domin har haskensa ya ɗauko. Ƙaramin kuma shi bai ma kai babban haske ba. Hura mata iska yayi a fuska bayan ya gama yi musu addu'a ta lumshe idonta. Wani suna kike so a sa musu Maman Twins? Ni duk wanda ka sa musu yayi ba Daddyn Twins. Murmushi yayi, bari na yi musu huɗuba da sunan Mai Martaba da kuma Dad. Yayi? Yayi, Allah ya musu albarka. Ɗaga mata gira yayi. Kin ga shekara mai zuwa sai ki haifo mana mai sunan Umma, Umma da Momi. Ware ido ta yi. Aniyarka ta bi ka, ai ban manta ba. Dariya ya dinga mata, ita kuma ta miƙe don jin Momi na kiranta ta zo an yi baƙi 'yan barka. Ranar suna yara suka ci Abubakar da Usman, Usaini da Hassan. Sunan da ya yi armashi don ba ƙaramin kashe kuɗi aka yi ba. Mai Martaba ya ba wa yaran dawakai, Safiya an sha kyau. Faisal ma ya zo shi da Hajiya. Amira ta je ta shigo da su. Ita ma kana kallonta ka san tana amarci sabida yadda ta cika. Dama jiya Safina ta gama mata tsiya wai ciki gare ta. Anty Sis da mutanenta an sha ashoki yara don sun sha goshi masha Allah. Haka Safiya ta zauna cikin kula wajen Momi ita da Twins yayin da Safiyan zai wuce aikin hajji shi da Anty Amina da Safwan. Amira ita kuma da Faisal za ta tafi. Bayan haihuwarta da kwanaki 10 suka wuce kullum tana maƙale da shi a waya yayin da Momi take tsuma ta da kayan gyara iri-iri. Yara sun yi ɓulɓul suna ta shan hotuna gun mutane. Ita ma kuma kullum sai ta aika masa da hotunansu.
Ranar haka Arfan haka ta zauna a gaban TV tana ta kallo. Gani take yi kamar za ta gan shi. Haka suka yi babban sallah cikin farin ciki yayin da Safiya ke ta shirin komawa gida domin yanzu yaran watansu 2 kenan gwanin ban sha'awa. Ana jibi zai dawo ta koma tare da kuyangunta ɗaya mai suna Maimuna. Bayan an gyara mata gidanta tsaf, ranar da zai dawo duk gidan ya ɗauki ƙamshin girki da na turare. Ta shirya tsaf ita da twins cikin red and blue dukkaninsu, ita sanye take yi da riga da zani. Sun yi matuƙar kyau. Riga mai laushi baƙa, sai zani red an yi masa kwalliya da stone baƙi, sai ta kashe ɗauri da ɗankwali red shima. Ta sha jan lalle da baƙi, sai ƙamshinta take mai tadarwa Safiyan hankali. Khalid shi ya kawo shi gida, yana shigowa ta rungume shi, bata san ma tare da Yaya Khalid suke ba. Bakinsa ta kama ta fara mishi salonta na barka da zuwa. Da yake ya fi ta tsayi sai ya kama ƙugunta ya ɗaga ta da kyau. Khalid! Da sauri Jakadiya ta shigo ɗaki tana faɗin, "Subhanallah, sannu, bari na taso Mommy." Khalid na ganin haka ya ajiye masa kayansu ya juya yana dariya. A ƙasa suka zube ganin abin na yi ne. Ɗaukar ta yayi zuwa ɗakinsa suka gaisa da kyau. Soyayya suka sha kamar za su cinye juna. Ta ma manta da su Hussaina a falo. Yana rungume da ita sai murmushi yake mata. Murya can ƙasa maƙoshi ya ce, "Safiya, I miss you. Ina yarana?" Ƙaramin yatsanta ta sa tana zagayar da shi a ƙirjinsa. "I miss you too, sweetheart. Yaranka suna nan suma sun yi missing naka. Ka taso mu je ka yi wanka tukun sai a kawo maka su." Tare suka yi wanka sannan ta shirya sa. Ko da ta je falo ta tarar Maimuna ta kwashe su. Ta shiga wurinta tana juyo kukan Hassan, "Ayya my baby." Maimuna, shine baki kawo min su ba? Dariya Maimuna ta yi, "Ai anty ina ta ƙwanƙwasa ƙofa baki ji ba." Murmushi Safiya ta yi sannan ta kwashe su ta nufi da su gun Safiyan. Ya ma rasa wanne zai ɗauka kamar ya lashe su. Duk sun yi wayo sai dariya suke mashi. Tare suka ci abinci. Sai a nan ya tuna da cewa fa tare suke da Khalid. "Safiya, na mance fa tare muke da Khalid muka zo." Safiya ta zuba masa dambun nama a plate tana dariya. "Ai ko ya tafi ni ban ma sani ba." Kashe mata ido yayi. "Ai ke ɗin ce kin rikita ni da yawa." Kai dai kawai. Idonta ta yi tare da lashe leɓenta. Nuna maka na yi ba ƙaramin missing ɗinka na yi ba. Nan ya dinga amsa wayo ana ta mashi sannu da zuwa. Cikin sati ɗaya baya fita ko ina sai soyayyar da suke sha don ma masu sannu da zuwa suna musu cirko-cirko a gida. Safiya ta shirya ta je gidan Amira, ba ƙaramin murna ta yi ba. Ta rasa inda za ta sa su ita da twins. Ita ma ga ɗan cikinta nan ya kunno kai. Sun sha hira don a gidan ta wuni sai dare Safiyan ya zo ya kwashe su. Twins na da shekara 1 Safiyan ya shirya musu zuwa ƙauye su Fafa. Abin da ya yi musu daɗi shine samun su Fafa sun musulunta, don kuwa bayan tafiyar Safiyan wani ya zo ƙauyen kuma musulmi ne, don haka gunsa suka amshi musulunci. Sun yi matuƙar farin ciki ganin su sai ɗaukar twins suke yi, musamman ma Jamila. Safiyan ya ba su kuɗi sosai da sosai sannan ya ce za su dinga ganawa ta waya domin su ƙulla zumunci kenan. Daga nan suka wuce ƙasa mai tsarki suka yi umara sannan suka dawo Najeriya Gombe suka sauka a gidan Umma. Daga nan suka shiga gidan Momi. Anty Amina ta zo tana ta fama da tsohon ciki, ita ma Safina ranar sun zo nan suka zauna suna ta hira. Twins daga wannan ya riƙo ya faɗo kan Safiya sai wannan ya zo ya caccaɓe ta. Momi ta dinga dariya, "Lallai kina fama auta da sojoji a gidanki." Kwanansu 2 suka koma Kaduna. Washegari ita ma Amira ta zo da 'yarta Safiya suka yi musu sannu da zuwa. Ranar da daddare Safiya bayan ta kwanta da Tuwi ta isa wurin Safiyan da ke ta danne-danne a system. Bayan shi ta je ta rungume shi, ta manna masa kiss. Lumshe ido yayi, "Safiya, ba za ki bar ni na ƙarasa aikin nan ba ko za ki tsokano ni?" Murgino shi ta yi ya faɗo jikinta tana murmushi. "To ni bacci nake ji fa." Kwaikwayon muryarta ya yi, "To bari na zo, kin san ni ba na jira a kiranki. Allah ya sa yau na yi sa'a na samo mana sister ɗin twins." Dukan shi ta yi a ƙirji, "Ba dai a cikin nan ba. Wallahi ni ban mance ba." Kashe mata ido yayi, "Ok, ba matsala, sai na ƙaro 'yan mata 'yan shekara 16 su zo su yi ta zazzaga mini yara tunda ke kin ƙi yi." Ture shi ta yi tana haɗe fuska, janyo ta yayi ya fara haukata ta da soyayyar shi, sai da komai ya lafa yake raɗa mata a kunne, "Ke ce ta farko a zuciyata Safiya, kuma insha Allahu ke ce ta ƙarshen zuciyata. Taki ce, na mallaka miki ita haɗe da gangar jikina duka, ke ce jinin jikina, ke ce hasken idanuwana kuma uwar 'ya'yana. Ina son ki Safiyata." Ƙanƙame shi ta yi, ita ma ta raɗa masa a kunne, "Kai ne rayuwana ya Safiyan, I love you so much." To masu sauraro, alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarin. Ku jira na gaba.